بالله من الشيطان الرجيم.
Gaskiya ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Gaskiya ne.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Haka ne.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 22 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da lokacin da muke ciki. Wuri ne wanda muna karanta Alkur'ani wacce take cikin surori 114, basmala 113. Na faɗa muku a karatun baya, akwai Suratul Baƙara, akwai Ali Imrana, akwai Nisa'i, akwai Araf, eh? Akwai Ma'ida, akwai Araf, akwai An'ami, akwai Anfal, akwai Tauba, akwai Yunusa, akwai Hudu, akwai Yusufa, akwai Ra'adi, akwai Ibrahim, akwai Hijiri, akwai Nahali, akwai Isra'i, akwai Kafi, akwai Suratul Maryama. Wannan su ne surori daga sama inda muka zo muka kwana. Allah ya mana albarka da ni da ku gaba ɗaya. To gashi muna karatu a cikin Alƙur'ani. Gashi mun je inda Annabi Ibrahim yake tambayan baban shi ko? To mu je mu ji me ya faru.
يا أبت.
Ya ce, ya baba.
لا تعبد الشيطان.
Baba, wato wannan gunki da na ga aka sassaƙa shi, ake ƙera shi, ko na mutum mutumi, ko na ƙarfe, ko na itace, ko na laka. Baba, kada bauta wa shaiɗan, wato la ta'budu shaitan. Yin hakan nan, in an yi haka an bauta ma shaiɗan ne, kada a bauta ma shaiɗan, kada ka bauta wa shaiɗan, baba. Me ya faru?
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Lalle shaiɗan game da sarki Allah mai rahama, shaiɗan in dai akan bayin Allah ne, mai ƙoƙari ne ya yanke rahaman da bayin Allah za su samu a wajen Allah, ko Allah ya ba su. Shaiɗan ne fa in ya ga dama sai ki kalli fiskanki a madubi kawai, sai ki ce wannan fiska na din bai dace ma a ce fiska na haka ba, ya kamata in je a yi abun nan, a yi surgery. Shaiɗan ne kawai zai sa in kika kalli, kina tashi kika kalla, sai ki ce kai, kira nan bai yi kyau ba. Da kin kalli hagu, kin kalli dama, kin kalli wata a TV, kin kalli wata ko a waya, ko kin kalli wata a hoto, sai ki ce ai ke kiranki ba haka ya kamata ba, wallahi shape ɗinki ya ɓaci, don haka ke ya kamata a canja. Shaidan ne fa zai sa fa kina haka kawai kina kallo, sai kina kallon mutane, sai ce wallahi idon ki ma ba haka ya kamata ya zama ba, da idon ki ya kamata ya zama manya manya. Shaidan ne in ya ga dama, kina zaune kina kallon kafanki, sai ki ce wallahi kafanki da ba haka kafanki ke, kafanki me, kafanki na wallahi ya girma, da zaki bari in kin samu kuɗi ko in kin samu lokaci, wato less busy, babu ayyuka, zaki je a yi surgery kafan, a gyara shi, a yanke shi ya dawo ƙaramin kafa. Shaidan ne ba yana sa ki hakan nan, kina kallon abun nan naki, kina kallon jikinki kawai, kina zaune a gidan miji, sai ki ce wallahi ni na zauna a gidanka ba abun da na karu da shi, na lalace, na kokoi dai, gashi yanzu nan na zama ma na yi baki a cikin gidanka.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Allah ya ce shaidan maƙiyi ne, ku riƙe shi maƙiyi, in ji Allah.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce shaidan yana kiran jama'ansa wato zuwa ga wuta, ashabu sa'ir.
ثم لآتينهم من بين أيديهم.
Kuma ga inda yake zuwa, yana zuwa sai ya zo ta gaba, ya nuna maka duniya, ya nuna maka abin da zaka bata ma Allah rai, ya nuna maka abin da zaka zalunci Ubangiji, ya nuna abin da zaka zalunci kanka, ya nuna abin da zaka zalunci wani, ya nuna abin da zaka kashe wani, ko abin da zaki yi ma wata, ko abin da zaki yi ma makwabciyarki, ko abin da zaki yi ma waɗansu makwabtanki, ko ya miki abin da zaki ci mutuncin, wato ba wanda zaki ci mutunci, ko mijinki ko surkoki, sai ya koya miki wannan.
ثم لآتينهم من بين أيديهم.
Zai zo ta gaba, in ji Allah.
ومن خلفهم.
Zai zo ta baya.
وعن أيمانهم.
Zai zo ta hagu.
وعن شمائلهم.
Zai zo ta dama.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Bayan ya zo ta hagu, ya zo ta dama, ya zo ta hagu, ya zo ta dama, bayan ya yi wannan sai ya ce, kai Allah, Allah, ba ni ka tsine mini a gidan duniya ba, to wannan bayinka da ka halitta a ƙarƙashin, wato wanda ka halicci babansu Annabi Adamu, zuri'ar sannan, to a zuri'ar nan ma sai ka samu wanda ba sa gode maka. Shi yasa in mutum bai gode wa Allah ba, da ya kalli kiran jikinsa sai ce, wallahi ni kira na ma ba haka ya kamata in zama ba, wallahi ni ba haka ba, wallahi bari in canja. Haka ne ba zai dinga nuna dubawa ba, shedan ne duka yake nuna maka wannan, da baki da dogo da gajere, ko da mai kiba da mara kiba, da mai kyau da mara kyau, duka halittan Allah.
يا أيها الناس.
Ya ku mutane.
إنا خلقناكم من ذكر وأنثى.
Ai mu muka halice ku daga maza da mata.
وجعلناكم شعوبا.
Kuma muka sanya ku wato danguna, dangi dangi dangi, wato jinsi jinsi. Daga in Fulani ne ma sai ka zo a cikin Fulani ma akwai Torankawa, akwai Yakanaje, akwai Garkawa, akwai Kitako, akwai Wilawa, akwai Sullubawa, akwai Udawa. Kun gane ko? Sa'an nan akwai Gombawa. Wannan na irga kaɗa a gurguje ne fa, guda a taƙaice a gurguje, kaga na irga guda takwas, amma fa suna nan sauraron da nake jin daɗin karatu sai an duba yarurruka sai zuwa ƙirga muku. Wannan kawai a jinsin Fulani ne. Haka nan idan ka dawo
لتعارفوا.
Idan ka dawo waɗanda suke karanta tarihi, akwai Hausa bakwai da Banza bakwai, akwai Hausa bakwai da Banza bakwai, ko ba haka ba ne? Wa za ta irga mini adadin Kulafa'ur Rashidin na manzan Allah? Ta irga, a bata turmin atamfa da naira 2,000. Kulafa'ur Rashidin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wannan dottijiya ko? Ki tashi, ki tashi ki irga. Ku saurara, sai kin tashi ki irga mana. Ku saurara, za ta irga Kulafa'ur Rashidin. Eh, ɗaya ta ce Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. A takbir! Ta ci, a bata turmin atamfa. Wannan muna lalle wannan tana kiyaye tarihi. Ga 2,000 lalle a bata wannan. Muna son masu ƙoƙari irin wannan. Allah ya mata albarka. Kuna bakin ciki da ita, Allah ya mata albarka. Kuna bakin ciki da ita, Allah ya ta samu 2,000 da turmin atamfa, Allah ya mata albarka. Allah sarki, ba ku samu ba. Ko kuna so an ƙara wani? A ƙara. Ga wata nan za ta irga. Wa za ta irga mini ‘'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi? A'a, a saurara. Wa za ta a ta wannan gefe, wa za ta irga mini jikokin manzan Allah guda nawa ne? To tashi, tashi, tashi ki tsaya. Jikokin manzan Allah, ga sayyida nan za ta yi bayani. Ku saurara. A takbir! A bata turmin atamfa ita ma guda ɗaya da naira 500. Eh, ga turmin atamfa da naira 500. Ga tambaya daga wannan gefen: wani rana ne manzon Allah ya fita daga cikin zai yi hijira? A faɗa mini wani rana ne ya fita daga cikin Makka, ranar da zai yi hijira. Wanda ta faɗa a ɗaga hannu. Ga wata yarinya nan, ta shige. Wani rana? Na'am, eh, gaskiya ne. A takbir! A bata ita ma, a bata 500.
Kace wai me?
يا أبت.
Ya baba.
إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن.
Yace ina jin tsoro kar azaba daga sarki Allah mai rahama ta shafe ka.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Baba, kada ka bauta wa shaiɗan.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Shaiɗan game da sarki Allah wato mai yanke rahama ne wato ga sarki Allah mai rahama wanda ya bi shi.
يا أبت.
Ya baba.
إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن.
Ina jin tsoro kar azaban Ubangiji ta shafe ka daga sarki Allah mai rahama.
فتكون للشيطان
Waliya. Fatakuna li shaitani waliya, ka zama wato mai taimakon shaiɗan. Kada ki yadda a rayuwarki na duniya mata waɗanda suke saba ma mazajensu ki ziga ta ki ce ta kashe aure. Kada ki yadda mace mai cin mutuncin kishiya, wato surkuwanta, wato uwar miji, tana cin mutuncin uwar miji, ke kuma ƙawarta ne, sai ki shigo gidan da ɗan jaka handbag, ki ɗan ɗata ɗan jakanki, ki ɗan riƙe kin mota. In kin zaki cewa ni ina nake tare da ai ni gajaliyan nan tuni na fita daga cikin wannan gajaliya. Har yanzu kina nan a cikin irin wannan? Ki wanka ma tsohuwa mari kawai abin da ya kamata ki. In kika wanka mishi, akwai matan da fa ita ta iya idan miji ya ƙi saki mata, ita kuma abin da ta ƙware wajen ilimin ta zuga mace a sake ta. Irin wannan in mata miji ya saki mata, ta sa miji ya sake ta ba tare da laifi ba, duk wanda ta kashe auren wata mata ta zaɓi wutan da za ta shiga. Kashe aure ba kyau. Allah ya muku albarka.
Amin.
Wannan fa ba matan ba, wanda ta zuga mata ta kashe aure ta zaɓi wutan da za ta shiga. Akwai haɗari ko ba haɗari? Babu a Najeriya. Kace wai me?
يا أبت.
Ya baba.
إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن.
Mun ji shi.
فتكون للشيطان وليا.
Mun ji shi.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم.
Yanzu ya ce kai Ibrahim, kai kake kyaman waɗannan allolinmu ɗin nan?
لئن لم تنته لأرجمنك.
Idan baka daina wato maganganu akan allolinmu nan ba, zan jefe ka bil hijara da duwatsu.
وهجرني مليا.
Kuma ka ƙaurace mini tsawon zamani mai nisa wa hajjurni.
قال سلام عليك.
Ya ce aminci ya tabbata gare ka baba.
أستغفر لك ربي.
Da sannu zan roƙa maka gafara Ubangiji wajen Ubangiji Allah.
إنه كان بي حفيا.
Ubangiji na ya kasance mai rangwami ne.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله.
Zan nisance ku da abin da kuke kira wanda ba Allah ba.
وأدعو ربي.
Wa ad'u rabbi, wato kaga wa ma tad'una, da irin abin da kuke bauta, ta'ul muqattab, wa ma yad'una, da irin abin da kuke kira wanda ba Allah ba. Ina fata an gane. Saboda haka tad'una ga su gashi, kun gane ko? Yad'una wato yana ya nisance su, yana ba da labari.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله.
Da irin abin da kuke bauta kuke kira wanda ba Allah ba.
وأدعو ربي.
Ina fatan Ubangiji na Allah.
عسى أن لا أكون بدعاء ربي
Shaqiya. Ina fata Ubangiji ba zan zama marashin arziki ba, duk abin da na roƙe shi Allah zai biya mini.
فلما اعتزلهم.
Yayin da Annabi Ibrahim ya nisance su.
وما يعبدون من دون الله.
Da irin abin da suke bauta wanda ba Allah ba.
وهبنا له إسحاق ويعقوب.
Sai muka ba shi wato ɗa Annabi Ishaqa wa Yaquba da Annabi Yaquba.
وكلا جعلنا نبيا.
Duka Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba dukkaninsu Allah ya ce mun ba su wato annabta.
ووهبنا لهم من رحمتنا.
Allah ya ce mun ba su kuma daga rahaman mu, wato shine ƴaƴa annabawa masu nagari, wato daga ciki akwai Annabi Yusufa.
وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Muka sanya wato ya zama wato bakunansu, wato harcensu wato madaukakiya.
واذكر في الكتاب موسى.
Ambata musu labari a cikin suratul Maryam nan, ambata musu kissan na Maryamu, na Maryamu baiwar Allah, na Maryamu bawar Allah. Annabi Musa shine matarsa ƙwaya ɗaya. Idan kana da kuɗi, in ka ga dama ka yi aure mata huɗu. Idan kana da kuɗi, in ka ga dama ka yi aure mata uku. Idan kana da kuɗi, in ka ga dama ka yi aure mata biyu. Idan kana da kuɗi, in ka ga dama ka yi aure mata ɗaya. Da wanda ya aure mata ɗaya, kar ku zarge shi, kar ku ce matarsa ɗaya.
Ko ba haka ba ne? Kar kuma ku zargi wanda matansa biyu a ce, ha, har yanzu baka cika ba, har yanzu kana kofura. Eh, za a zuga ka kenan. To in baka da ko sisi, ya za ka yi auren? In baka da a doka ba, su waɗansu malamai ma suna ganin idan kana sayo ma matanka buhun suga, buhun suga ɗaya, idan har za ka yi aure ka koma kuma raba buhun sugan nan ka koma baya, suka ce ba ci gaba. In dai za ka ƙara auren, in buhu ɗaya kake so ma wancan, to ita ma ka so mata buhu ɗaya, to ka ci gaba da auren. Kun gane? Amma ba ka so mata siga, ba ka soyo mata kamu, ba ka soyo mata abinci, ba ka cefane da ƙyar. Kun gane? Sai bala'i, ita ma bala'i, kai ma bala'i, kuma sai ka ce za ka ƙara aure. To ko ka ƙara auren ma bala'i za a ci gaba da yi. Kun gane ko? Kuma kula yana sa bala'i. Ka je kasuwa baka yi ciniki ba, ka dawo baka da ko sisi, tana zuwa kuma ta ce ba ni kuɗin anko. Wani sai ya kauɗa miki mari, wani ma sai ya ce anko. Ba haka ba? Kanshi ya yi zafi. Saboda me yasa? Amma ana cikin walwala, shi namiji ana son ana matan auren nan, mata ta ji daɗi, kai ka ji daɗi. Haka ake son aure. Ana son mata, idan ka aure mata gidan ba kowa, da wata kana shigowa gida, wata ƙawarki za ta yi irin shigowa jahiliya, ta shigo gidan ba ta yi sallama ba, sai ta zo ta samu matanka ka kwantar da kanka akan kafanta, tana ɗan shashafa maka kai, tana ɗan gyaggyara maka kai, tana ɗan wasa, ana soyayya, ga ɗan abubuwan cece kuma a gefe, in ka tashi ka zauna ta ɗan tsoma maka a baki. Haka ake son aure da farin ciki. Dan haka shi yasa ba a so ana aure ana baƙin ciki. Kana jin akwai mata ba, kana zaune da mata, wallahi sai kai kwana 3, wata kwana 3 kuna gaba da ita. To matan da take gaba da kai, ta ina ne za ta kyautata ma jatumarka tana cikin gidan? Kai ma tana gaba da kai. To kai ma tana gaba da kai, yaushe za ta maka farin ciki? Dole ƴan uwanta ma sun shiga gaba, sun zama abokanan gabanta. Belle ma waɗansu matan idan suka je za ka yi aure, sai ta dinga tsine ma dukkan ƴan uwanka. Sai ta ga wace ce tafi kusa da kai, wane ne daga cikin ƴan uwanka ya fi kusa da kai, sai ta ce munafukai su suke zuga shi ya ƙara aure. Daga cikin danginta, danginka ɗin da wata za ta zo ta ce albishirinki, goro kin san ni ina ganin kina da mutunci, kina ɗan bani kwancen kaya, kina ɗan bani kaza, kin san abin da yake faruwa? Sai ta ce a'a, ban sani ba. Sai ta ce don Allah sirri ne, kan gaya miki wannan sirri ne. Sai ta ce a to ai kin taɓa faɗan magana na faɗa ma wani ne, dan Allah dai ba za ki faɗa ba. Eh, kin ga yaya Ladidi, yaya Larai, yaya Altini Kaltime, duk su ne suka ce dole sai ya ƙara aure. Su suka ce sai ya ƙara aure. Sai ta ce su ta sa mata zafi. Ta ce to ni ne abin nan. Sai ta ɗan ɗauki, ita kuma sai ta ɗan ɗauki 5,000 ko 2,000, ta ce ga wannan ki hau mashin. Ta kawo gulma an bata 5,000 kacal. Sai ta tafi. To wannan kuma sai na haka sai ta yaka da bakinta. Mijin yana zuwa, assalamu alaikum, ba kya ji yana amsawa ne? Munafikan banza, munafikan wofi. Sai ta ja tsaki. To da waɗannan wannan sunayen da aka kira na harbin iskan nan da aka kira, wancan ta zo ta kira, da wannan za su zo ko karatun Ƙur'ani suke yi, ita wannan matan ta shiga sun ta zama da su abokanin makiyanta ga abokanin gabanta. Sai ta ji ta tsane su gaba ɗaya. Wannan jahilci ne. Nana shi ta ce kowace ce a auro ta, idan aka auro ta iya ruwa fidda kai. Zan zuba soyayya na, zan zuba tarbiyya na, zan zuba ɗabi'a kyawawa ma'aikin Allah, a auro kowaye. Yace mana Aisha, ba ki ga amaryata ba, ba ki ga amaryata ba. Manzon Allah ya shigo, ba ki ga amaryata ba? Ta ce ni dai na ga ba Yahudiya. Na Safiya. Yau manzon Allah yana farin ciki, ba ki ga amaryata ba, kishi ne wannan. Ta ce eh to ni dai na ga ba Yahudiya. Ai amarya na ne, amarya na ne, ai dangin Annabi Musa ne. Aka gyara magana, ina ba ta gane. Aka ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, ki zauna da mijinki, mijinki yana gama cin abinci, hannun sannan ki suɗe hannun. Kin taɓa yin soyayya kai mata? Wata taɓa suɗe ma mijinta hannu a bata turmi a tamfa 10? Allah ya muku albarka.
Allah ya muku albarka. Sunna number 1, duk matan da mijinta ya gama cin abinci, wannan hannu sannan idan ya ci miyan ya ganye ko ya ci miyan stew, in dai da hannu, a wanke hannun daman kafin ya ci abinci. To idan ya wanke hannun, lokacin da ya gama cin abinci, in ya miƙa mata, Manzon Allah yana cin hannu da yatsotsi haka. Kun gane? To idan haka, hannun Manzon Allah akwai albarka. Kun gane? Saboda haka, to mata ma, saboda in tana so ta yi albarka kuma ta yi sunna, ta kwaikwayi Manzon Allah, ita ma mijinta yana gama cin abinci kawai ta ce, "Darling, kawo hannu," sai ta fara ka, mwa, mwa, mwa. Eh? Wai wani mai gida ba zai da ba. Mazaje, da Allah ku yi haƙuri, ku wanke hannunku, ku ba mu matanku su cuɗe muku hannu. Wannan sunna ne na ma'aikin Allah. Sunna ne na ma'aikin Allah. Sunna ne na ma'aikin Allah. Sunna ne na Manzon Allah. Sunna ne na Manzon Allah na ƙarshen zamani.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة.
Allah ya ce kyawawan koyi, abun koyi, ana koyi ne daga Annabi Muhammad.
لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Ga wanda ya yadda zai koma ga Allah kuma da ranar tashin alkiyama.
وذكر الله كثيرا.
Ku ambaci Allah da yawa. Wannan shine sunnan Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya muku albarka. Ba kwa so Allah ya mini albarka. Allah ya ma masu sauraro albarka. Kuma Allah ya muku albarka. Kace wai me?
واذكر في الكتاب موسى.
Annabi Musa, za a ambaci kisan Annabi Musa. Annabi Musa aka ce shine matarsa guda ɗaya. Wannan matan kuma Ƙur'ani ya ambaci labarin, za mu ɗauko labarin a cikin Alƙur'ani. Za mu ɗauko labarin matan Annabi Musa, yadda ya fara ganin matarsa a Madayana. Za mu ɗauko labarin bayan ya aure ta, sun tashi suna tafiya. Domin sura kisan Annabi Musa mun maimaita shi da yawa, sai dai mu cakuɓo laburan, domin laburan kawai mu sani kisosin Annabi Musa yana da yawa. Amma in na je wani wuri zan buɗe labari, ko ba haka ba ne? Annabi Musa ya yi zamani da Khabir. Annabi Musa ya yi zamani da wato Zirƙannaini, ya yi zamani da Kabir, Kabir kuma ya yi zamani da Zirƙannaini. Annabi Musa, ko ba haka ba ne? Annabi Musa ya yi zamani da Annabi Haruna. Annabi Musa ya yi zamani da Yusha'u bin Nuh. Annabi Musa ya tafi neman ilimi, shi ya hau dutsen Ɗuri Sinin. Annabi Musa shine wanda yake magana da Allah. Waɗansu, wani ya ɗauko ɗan kawunsa ne, shi bai aihu ba, yana da dukiya, yana da dukiya, sai ya rasu. Da ya rasu, bai rasu ba, yana da dukiya, ya ɗauko ɗan ɗan uwansa su taya shi gudanar da dukiyan. To tun da bai aihu ba, sai suka ce abokin shi ya zuga shi, ya ce su kashe kawun sannan, su kashe shi, su kwashi dukiya, tun da bai aihu ba, ba da magada. Suka zo suka danne shi, suka shaƙe shi, har wannan kawun ya mutu. Suka ɗauko gawar suka aje a ƙofar makwabta domin a haddasa fitina. Saboda haka Annabi Musa ne ya je ya yi magana da Allah. Allah ya gaya masa, ya ce ga hukunci. Annabi Musa har yanzu shine Annabi Musa wanda ya je ya yi magana da Fir'auna. Ya ce ka saki Bani Isra'ila mana. Bani Isra'ila kana ba su wahala. Kuma Allah ya halicce su. Laifi ne a addinin Musulunci ka raunata waɗansu, ka ɗaga waɗansu, ka dinga tribalism. Addinin Musulunci baya so mutum ya dinga tribalism, ko ya nuna bambanci a mukami, ko ya nuna bambanci a shugabanci, ko ki nuna bambanci a shugabanci. Addinin Musulunci yana so ka yi adalci, yana so ki yi adalci a cikin kishiyoyinki, ki yi adalci a cikin makwabta, ki yi adalci a cikin makaranta, ki yi adalci cikin society, ki yi adalci cikin mu'amalanki, ki yi adalci cikin kasuwanki, ki yi adalci cikin magananki, ki yi adalci cikin zamantakewanki, ki yi adalci kai, sai addinin Musulunci. Allah ya muku albarka.
Me kace a labarin Annabi Musa da yawa?
واذكر في الكتاب موسى.
Ambata musu kisan Annabi Musa mana cikin littafi.
إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Muklisan, wato Annabi Musa tsarkakakke ne, wa kana rasulan nabiyan, kuma annabin Allah ne kuma manzan Allah ne.
وناديناه من جانب الطور الأيمن.
Ai mun kira Annabi Musa wato ta gefen dama, wato muka kiraye shi.
وقربناه نجيا.
Muka kusantar da shi, wato muka jiyar da shi abin da muke so mu jiyar da shi, wato shine annabta. Menene?
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Sai muka ce da Annabi Musa, menene a hannunka ya Musa?
قال هي عصاي.
Yace sanda ta ce.
أتوكأ عليها.
Ina dogaro a kanta.
وأهش بها على غنمي.
Ina kaɗan ganye da wannan sanda.
ولي فيها مآرب
Ukra. Ni na ga sandan a museum, amma ban san ko shine ko ba shi ba ne, amma na ga sandan an shafa mishi abubuwa a jiki, an aje shi nan a cikin glass. Wannan sandan Annabi Musa bai kai ni tsayi ba. Sai ya ce Annabi Musa, Allah yana ce masa ya jefar da sandan.
قال ألقها يا موسى.
Annabi Musa, ka jefar da wannan sanda ɗin.
فألقاها.
Sai Annabi Musa ya jefar da sandan.
فإذا هي حية تسعى.
Sai ga sandan tana zuwa da gaggawa, in ji Allah.
قال خذها ولا تخف.
Allah ya ce Annabi Musa, kama sandan, kar ka ji tsoro.
سنعيدها سيرتها الأولى.
Da sannu za mu maidaita wato sifata na farko.
واضمم يدك إلى جناحك.
Ɗauki hannunka na dama ka sa a hamatanka.
تخرج بيضاء من غير سوء.
In ka fitar da shi zai fito wato babu wani safa, babu komai, amma gashi kuma yana haske farasol.
آية أخرى.
Wannan aya ce na daban, in ji Allah.
لنريك من آياتنا الكبرى.
Mun yi haka ne don mu nuna maka manya-manyan ayoyinmu, in ji Allah.
اذهب إلى فرعون.
Ka tafi da wannan sanda ɗin ka je zuwa ga Fir'auna.
إنه طغى.
Fir'auna ya yi shishigi, ya ce shi ne Allah.
قال رب اشرح لي صدري.
Ubangiji, ka kunce mini wato kullin da ke kan harce na.
ويسر لي أمري.
Kuma ka sauƙaƙe mini, menene farko?
ويسر لي أمري.
Ishrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري.
Ubangiji, ka sai wato ka buɗe mini ƙirji, ka sanya mini haƙuri.
ويسر لي أمري.
Kuma Ubangiji, ka sauƙaƙe mini al'amari.
واحلل عقدة من لساني.
Ka kunce mini kullin da ke kan harce na.
يفقهوا قولي.
In ina magana mutane su dinga fahimta na.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Kuma Ubangiji, ka sanya mini waziri mai taimako daga cikin dangina.
هارون أخي.
Allah ya ce mun baka ɗan uwanka shine Haruna.
اشدد به أزري.
Ka ƙarfafa mu tare da ni da shi.
وأشركه في أمري.
Kuma ka sa mu yi tarayya da shi cikin al'amari.
كي نسبحك كثيرا.
Za mu tsarkake ka da yawa, Ubangiji.
ونذكرك كثيرا.
Za mu ambace ka da yawa, Ubangiji.
إنك كنت بنا بصيرا.
Ubangiji, duk inda muka kasance kana ganin mu.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Duk abin da ka nema, Musa, mun baka.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Tuna musu mana lokacin da muka ma jatumarka wahayi, wato muka yi ma jatumarka.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Ba mun maka baiwa na daban ba ne? Ka tuna mana, ai mun maka baiwa na daban.
إذ أوحينا إلى أمك.
Sanda muka yi ma mahaifiyarka wahayi ta ilhama.
ما يوحى.
Ma yuha a gare ta.
أن اقذفيه في التابوت.
Ɗauke ka ta sa ka cikin akwati.
فاقذفيه في اليم.
Ta ɗauki akwatin ta sa cikin kogin Yammi.
فليلقه اليم بالساحل.
Maƙiyinka zai ɗauke shi.
يأخذه عدو لي وعدو له.
Maƙiyinka wato zai ɗauke shi, shine maƙiyin Allah.
وألقيت عليك محبة مني.
Kuma za mu jefa wato muhabba, soyayya, wato daga duk wanda ya kalli Annabi Musa sai ya ji soyayya.
ولتصنع على عيني.
Kuma duk wanda ya kalle shi sai ya samu nutsuwa gare shi.
إذ تمشي أختك.
Ka gaya musu mana lokacin da ‘yar uwarka
فتقول هل أدلكم على من يكفله.
ta gaya ma jama'an gidan Fir'auna, ba zan shiryar da ku ga wanda zai shiryar da wannan yaro ba?
ورجعناك إلى أمك.
Wato sai muka wato wata mata ne Maryam, da yake muna summarizing ne, ba sai na tsaya na fede ayoyin ba, ina fata an gane. Sai ta ce tana bi tana kallon akwatin, tana pretending Wato tana yi kaman ba akwatin take bi ba, yana tafiya a gefen kogi har akwatin ta ga mutanen gidan Fir'auna sun ɗauki akwatin. An tara mata bila adadin, wannan ta zo don Annabi Musa ya kama nono yaƙi, sai ta zo gidan annabi, gidan Fir'auna, sai ta ce bari in shiryar da ku, in nuna muku wanda zai shayar da wannan yaro ya masa nasiya ya zama da shi mutumin kirki ba. Ai kun bi son haka ko? Suka ce i, to ki je. Shine ta dawo wajen jatuma, shine Allah yake ba da labari.
فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها.
Muka dawo da kai ga mahaifiyarka don ka zama abun nitsuwa gare ta, ka zama sanyin ido gare ta.
ولا تحزن.
Don kar ta yi bakin ciki.
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم.
Ka tuna lokacin da kake raba fada, wato wani rai garin tsautsayi, accidentally ba wai intentionally ba, wato wani rai ya mutu dalilinka.
وفتناك فتونا.
Suka fitine ka wato fitina mai yawa.
فلبثت سنين في أهل مدين.
Dalilin haka ne ka tafi ƙasar Madayana, ka je ka zauna shekaru da ba su wuce.
ثم جئت على قدر يا موسى.
Sa'annan muka dawo da kai ala ƙadari ya Musa, a bisa ikonmu, in ji Allah.
واصطنعتك لنفسي.
Na zaɓe ka da kaina, in ji Allah.
اذهب.
Ka tafi.
أنت وأخوك.
Da kai da ɗan uwanka da ka roƙa ɗin.
بآياتي.
Da ayoyinmu, shine sanda da hannu.
ولا تنيا في ذكري.
Kar ku rage wato game da abin da ambato na.
اذهبا إلى فرعون.
Ka tafi. Ku tafi zuwa ga Fir'auna da kai da Haruna.
إنه طغى.
Fir'auna ya yi shishigi ya ce shine Allah.
فقولا له قولا لينا.
Ku ce da shi Da magana mai laushi.
لعله يتذكر أو يخشى.
La'allahu ya tazakkaru, ko Fir'auna zai ji wa'azi, aw ya kasha, ko zai ji tsoro ya daina cewa shine Allah.
قالا ربنا.
Sai Annabi Musa da Haruna, wato sai Annabi Musa ya ce Ubangijinmu Allah.
إننا نخاف أن يفرط علينا.
Muna jin tsoro kar Fir'auna ya yi shishigi ya kama mu.
أو أن يطغى.
Aw ya ɗaga, wato ya yi shishigi ya ce kawai bai yarda da wa'azin ba.
قالا لا تخافا.
Allah ya ce kai Annabi Musa da Haruna, kar ku ji tsoro.
إنني معكما.
Ina tare da ku.
أسمع وأرى.
Asma'u, zan ji abin da zai gaya muku, wa arra, kuma zan ga abin da zai aikata a gare ku.
فأتياه.
Ku je da shi, ku je mashi.
فقولا إنا رسولا ربك.
Ku ce masa ku jakadun Ubangiji ne.
فأرسل معنا بني إسرائيل.
Ya saki Bani Isra'ila, ya daina cutata musu.
ولا تعذبهم.
Ya daina azabtar da su.
قد جئناك بآية من ربك.
Ku ce masa kun zo da ayoyi ne gaskiya, ayoyin da kuka zo, wannan sanda da hannu ɗin nan, wannan daga Allah ne.
والسلام على من اتبع الهدى.
Aminci ya tabbata ga wanda ya yarda wannan ayoyin da Annabi Musa da hannu da sandan nan ya yarda daga Allah, ba sihiri ba ne, to aminci ya tabbata gare shi.
ولما توجه تلقاء مدين.
Yayin da Annabi Musa, wannan wato isosin Annabi Musa ne a cikin Alƙur'ani. Sai ga Annabi Musa yana gudu ana neman shi. Tsautsayi ne fa. Kun san tsautsayi? Wato babu wanda ya ce a duniya tsautsayi ba zai faɗa kan shi ba. Shi yasa a addinin Musulunci duk wanda ka gani, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko musulmi ko ba musulmi ba, idan tsautsayi waƙiya ya faɗa kan shi, inda hali ka je ka gaishe shi, ka mishi jaje. Kuma in tsautsayi ya faɗa ma wata ko ya faɗa ma wani, kar ku yi dariya. Wata rana kai shi ya gana shi, kai baka gana ka ba. Ina fata an gane. To kar ku dinga damuwa in abu ya samu ɗan adam, ku dinga masa addu'a Allah ya yaye shi ya fita. Idan ta yi gobara, kar ku ce madalla, matsiyaciya a nan take ta alfahari da kaya kala kala, to kayan ya ƙone, sai mu ga yadda za a yi. Wannan ba daidai ba ne. Idan malale ya zo, kujerun da tana da gado Italian bed, ka san irin waɗannan kayan zamanin nan, in ruwa malale ya zo ya shiga, ɓata shi yake sai ya kumbura. Irin su show glass ni model ɗin nan, gara irin koba na daɗin nan, koba irin na dan nan, an kaga dama in ruwa ya cika gida, in ka dama sai ka hau kan katakon kawai in ka iya ruwa. Kan katakon kawai wallahi sai ka riƙe katako. Ba ku san in ka aje, na iya swimming ai. Yanzu idan ka samu katako ɗanye, katako idan mai faɗin nan, idan ka aje shi a kan ruwa, in dai ruwan ba yana hauka ba, ko ruwan ya kai kilomita 1, zan iya haye ruwa da shi. Sai dai idan ruwan yana ja, ko ba ka ba rama? To don haka kin zo kin saka Italian bed, kin zo kin saka koba, in malale ya zo yanzu ina zaki samu ki shiga koba din zaki shiga ko? Allah ya muku albarka. To tsautsayi, babu wanda baya da tsautsayi. Ko mutum ya dan sayi mashin ɗin shi, Wani ya zo ya sace, ku je ku mishi jaje. Wani matsiyaci zai je biya a ranar lahira da babu abun biya, in babu a ɗibo zunubin a lafta masa. Saboda haka ko kuma wata a'a ta ɗan sai keke napep ɗinta za ta ɗan yi jari, ta ɗan sai keke napep ta gamu da Allah sarki, ta gamu da ɗan acaɓa, la haula wala quwwata, mai rashin mutunci, ya kawo mata balance na wata ɗaya, sauran watannin kuma kullum ya ce a'a taya ya yi faci, a'a sai ya zo in ya ga dama ma in kika samu ɗan duniya ma sai rataye tip ɗin a wuyansa. In zai zo gidanki zai zo putu putu, matarsa kuma sai je ya ce ne ya siya mata nama, ya siya mata kosai, ya siya mata yar yau, ya siya mata yar tsame, ya tsaya mata yar tsululu, a ci ɗan wake, ga ragadada, a yi mata ga ragadada, ga yaɗi, duk ya so ma matarsa ya tara. In ya kawo balas kwana ɗaya kwana biyu, na ukun sai ya fara, sai ya yi kwana 5 duka ba balas, ɗan duniya. To idan wannan keken ya sa ta gaba, daga baya ma keken ma ya zo ya jingine ya lalace ya tsaya, ta rasa ga bashi. Wata ta ɗiba da ta zo ta ce ya zo ya same ta ya ce mata ai kina bani kuɗin nan ana saka ma wannan mashin ɗin inji shikenan ta zama sabuwa. Ta je ta karɓi wata mata ta kwashe adashin ta faka faka, ba ni aron kuɗi da Allah nan da wata ɗaya zan baki kuɗin nan. Ta ɗauka ta bata, yayi kwana 2 3 sati ya je ya kashe, daman bai saka injin ba, gyaran injin ɗin yayi kuma ya ce mata sabon inji. Bata san kan maintenance ba, ita ba injiniya ba ne. To in kin ganta ki mata jaje, ki bata kyauta. Wata ko kina gani da keke napep baki san wahalan da take sha ba. Wata zaki ganta mai amalanke sai tafi wata sai tafi mai keke napep kwanciyar hankali. Amalanke da kuka gani ɗin nan ana ɗaukan hayansa. Saboda haka wata mai sana'an itace ko mai sana'an gawayi wallahi tafi mai mota titit kwanciyar hankali. Ana kawo mata hankalinta a kwance, tana ci tana sha, ba ruwanta. Addinin musulunci bai hana mata su yi sana'a ba. Addinin musulunci bai hana ba. Har aikin gwamnati addinin musulunci bai hana ba. Shi addinin musulunci waye ne ba, sai dai in kai wawa ne daman kawai sai ka ɗauko ta a sokanci kawai ka tafi a dolanci. Kuma zamani na canjawa. Yanzu da Saudiya mata ta isa ta tuka mota. To ina laifi mata ta shiga mota, ta saka hijabinta tana cikin mota, mota tinted, tana tuka mota, me laifinta a ciki? Zamani yayi, in da can ba su yadda ba yanzu ba laifi su yi. Ko ba ga ba ne? In kana bibiyan akwai zamani, da zamani a baya can akwai wanda suke ganin ka ɗaura agogo ma kai ɗan wuta ne. Yanzu zamani ba ɗaura agogo, a masallaci ma ki aje agogo. Wani agogon ma da mai gwalan gwalan to sai a cire a daina, sai a cire shi ya daina gwalan gwalan ɗin. Ko ba ga ba ne? Kuma in kai kwalliya in baka saka agogo ba ma sai ka ga wani sololo hakan nan. Ina fata an gane. Saboda haka haka ne duniya yake canjawa. Kai dai kar ka je ka shiga abun da addinin musulunci zai taɓa darajar addinin musulunci. Ina fata an gane. Kar mata kuma kin je zaki tuka mota kuma kina tuka mota ba ruwanki, kuma matan aure ne kuma gashi ba tinted ba, kina nan kin sa cingam a bakinki, matan aure kina tuƙi a hanya chakap chakap chakap, duk wanda kika gan shi ki mashi haka da hannu, hello baby. Ke matan wani kuma kina cewa wani wai baby. Yayi daidai? Bari mu ji hukuncin ku, fatawanku. Yayi daidai? A don Allah dai yayi daidai? Yawwa, babu laifi ta tuka mota amma ba ruwanta da kowa. Ba gaba ne? To wannan shine addinin musulunci. Annabi Musa yanzu tsautsayi ya zo zai raba fada. Ba haka muke magana ba? Ya zo zai raba fada. Tsautsayi ya zo ya faru kawai shine wannan ya mutu. Ya ce Allah na tuba, ba intentionally na kashe wannan ba. Tsautsayi ne. Kuma tsautsayi babu shine an ce ta faru ta ƙare amma mai dami ɗaya sata. Tsautsayi budurwa da auren bashi. Ga fatawowi ana auren bashi. Ku bani dama wata rana in samu wuri mu shiga fiƙiyo kamar mu yi minti 30 muna zuba muna wasa ƙwaƙwalwa a cikin fiƙiyo. Yanzu a dokar musulunci wa za ta gaya mini idan namiji ya ce ma matarsa in na sake shiga ɗakinki Na yi zaman aure da ke kamar na zauna da mahaifiyata. Idan ya faɗa, auren ya mutu ko auren na nan? A'a, a amsa nake so a bani a ilimi. Tsaya, ku tsaya. To kun faɗi. Tsaya, ku bani amsa a ilimi. Kai, bari ma tun da haka ne ma bari mu baza littattafan fuqahu. Na ji kuna so ku yi kuri. Bari za mu buɗe yanzu, bari mu ɗan wasa ƙwaƙwalwa. Ku saurara, kuka ce mini ga tambayan da na yi, ni abin da na tambaya, idan namiji ya ce, in miji ya ce ma mata, idan na shiga ɗakin ki na zauna da ke na kwanciyar aure kamar na kwanta da jatuma, wato kamar ya zauna da jatumarsa, na saka yi magana ko? Idan ya faɗa haka, auren yana nan ko aure ya mutu? A ɗaga hannu. Ba aure? To kun faɗi. Yawwa, kaga to kuma yanzu kun kasu, kuma kun zama faktalaful azabu min bainina kenan. Wasu sun ce aure ya mutu, wasu sun ce aure na nan. To ku saurara, ni na ce da hukunci da shari'a aure yana nan, amma babu saduwa, ma'ana ba zai sake saduwa da ita na aure ba, amma aurensa, igiyan aurensa yana nan, bata saku ba. Ina fata an gane. Abinda musulunci ya faɗa, aurensa na nan, amma sai ya yi azumi 60. Kun ji amsan ko? Za mu yi tambayan nan gaba, watakila mu samu amsa don mu samu ba da lada. Idan mutum yana da mata, sunan matan nan guda biyu ne iri ɗaya, da sunan nan guda ɗaya iri ɗaya, sai ya buɗe corridor, ai akwai irin ɗan ɗaki, irin akwai passage ko? Sai ya kira sunansu iri ɗaya, sai ya rubuta ya saki wanda wani suna za mu gwada, kar wata ta zo ta ce mun gwada da sunanta, ta yi mana terere. Eh, mu gwada da waye? A bari marainin danga, bari mu gwada da Ladidi. Ku saurara, yana da mata sunansu Ladidi Ladidi guda biyu. To ya danganta ku kuma ku fassara shi a wani sunaye. Sai ya rubuta ma Ladidi guda ɗaya, ya rubuta a ɓoye ba wanda ya gan shi sai Allah. Sai ya rubuta, "Ladidi, na sake ki saki ɗaya." Sai ya ce, "Ladidi!" Sai wanda ba ita ya sakan nan ba sai ta zo ta ce, sai ta zo a guje, sai ta ce, "Na'am." Bai fayyace ba, tsautsayi, bai fayyace ba wace ce Ladidin. Sai ta ce, "Gani nan." Sai ya miƙa takarda don ɓacin rai. Sai ta karɓa. Idan ta karɓa, duka da wannan Ladidin farko da Ladidi na biyu duk sun saku. Eh, malaman fuqahu suka ce wannan Ladidin farko wanda aka yi niyya, ita ta saku da niyya, wancan kuma ta saku da aiki, practical. Kun gane? Ta saku da aiki. To aji a ci gaba da karatu.
فخرج منها خائفا يترقب.
Sai ga Annabi Musa ya fita yana sanda dalilin tsautsayi da na ce muku ya faru.
قال رب نجني من القوم الظالمين.
Ya ce, ya Ubangiji Allah, Ubangiji ka tsare da ni daga cikin mutane azzalumai.
ولما توجه تلقاء مدين.
Yayin da Annabi Musa ya fuskanci ƙasar Madayana,
قال عسى ربي أن يهديني.
Sai ya ce, Ubangiji ka shiryar da ni hanya,
سواء السبيل.
Wato hanya wato wanda take daidai madaidaiciya.
ولما ورد ماء مدين.
Yayin da Annabi Musa ya je wato ƙasar Madayana,
وجد عليه أمة من الناس يسقون.
Sai ya tadda waɗansu mutane suna shayar da al'umma, suna shayar da dabbobinsu.
ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
Sai ga waɗansu ‘yan mata guda biyu tazudani suna kankange dabbobinsu.
قال ما خطبكما؟
Sai ya ce, menene babban al'amari a gare ku? Ya tambaye su.
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
A nan ne ya samu matarsa. Wannan mata ita ce matan Annabi Musa har ƙarshen tarihi. Sai dai za ku iya samu daga Isra'iliyat, daga waɗansu maganganu, amma in aka muku tambaya a shari'a, ita ce matarsa guda ɗaya. Suna ce mata Sahura ko Sahur ko sunayenta gashi nan dai kala-kala. Saboda haka to sai Annabi Musa sai ya shigo. Yana shigowa sai ya tadda Wannan al'umman sai ya gansu. Wannan fiƙihun da za mu ɗauka, ku mata, kar ki zama da hijabi ki je kina cucurundo akan karɓan sadakan azumi. Ana dakuwa da mata, ana kokuwa gigigigi gigigigi, ana bala'i, kar ki yadda. Idan kina zaune rabonki, abinda zaki ko baki samu abu baki ce Allah kai kake bayarwa, Allah ka bani, ban samu ba, Allah ka bani. Kina komawa gida wani sai ki ga an aiko miki, an dumbula miki kyautar da baki a tsammani. Ba wai sai ki damu dole sai a makaranta kin samu kyauta ko an raba sadaka ko an yi kaza ko a wani anguwa a je mata wata ma sai ta sha mara hijabin an kunce an ɗaure, za a sha hijabi kamar wata za ta yi surfe. Yadda ka san za ta yi surfe ko za ta haye ruwa kogi, sai ta cire hijabin ta sha mara haka ga zaka tana cije baki, kika ture ni, kika ture ni a wajen rabo fa. Mata haka menene haka? Annabi Musa ya tadda mata tazudani suna kakkange dabbobinsu.
قال ما خطبكما؟
Ya ce menene al'amarinku, menene sha'aninku, me yasa naga kuke tattare dabbobinku a gefe?
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
Suka ce ba za mu iya shiga mu shayar da waɗannan dabbobi ruwa ba.
وأبونا شيخ كبير.
Ya ce ba ku da baba ne? Suka ce ai babanmu wato dottijo ne, tsoho.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل.
Sai Annabi Musa sai ya ɗauki, an ce sai ya tambaye su, ba wani rijiya ne tattare da ku a nan? Sai Annabi Musa ya ce eh. Sai suka ce masa akwai rijiya, amma rijiyar nan murfin nan ya yi wahalar ɗagawa, sai mutane sun taru da yawa. Sai ce ku je ku nuna mini. Wannan rijiyar fa yana da girma fa, murfin fa sai mutane 10 fa, babban dutse ne a bakin rijiyar an rufe. Sai ce ku je ku nuna mini. Ana nuna mishi da ya ce la ilaha illallah Ibrahim rasulullah, da hannu kawai sai ya ɗaga ta, sai ya cire dutsen. Matan ta ce kai kai mamaki, yana sa guga dumbul dumbul kawai ya ciko, sai kawai gugan da dabbobi ne za su ja ruwan, kawai ya jawo ya juye, ya jawo ya juye, dabbobi suka sha suka goshi. Sai koma gindin bishiya kawai ya zauna abunsa, yana faɗan magana a zuciyar shi yake faɗan wannan magana, ku shiru ku ji magana. Sai yana cewa Allah na roƙe ka, Allah ina jin yunwa duk tafiyan da na yi nan kwana.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل.
Bayan ya shayar da su sun matawalla ila dhilli, sai ya koma ya zauna a gindin bishiya.
فقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Ya ce Ubangiji Allah, Game da abin da ka saukar na daga abinci, ni fakiri ne, mabukaci ne, ina kwaɗayin abinci, ina jin yunwa Ubangiji, gashi har kwanaki da yawa da na yin na saboda tsoron Fir'auna kar su kama ni, Ubangiji yunwa nake ji, Ubangiji ka bani abinci.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Sai ga matan da zai aura, sai ga ta nan ta zo tana kiran shi tana kunya, akwai kunya, ana son mace kuma kaga duk akwai dan wannan kunya ɗin abin nan. Gashi dai ko miji ya kawo tsire ana ci, to ke karki dinga ko da yana loma guda bibbiyu, ke ki cin aji ki kunya, ki dinga dan ɗauko ɗan ƙanana ƙanana zaki ɗauko sai a sa a baki, kuma in an ɗan sa a baki kuma kar a dinga sawa ana haka ana zazzare ido. Shi miji ko da yana cin bibbiyu ne, ke sai ki ɗauko ɗaya a hankali zaki ɗan saka. Idan kina so kai ba zan koya muku wani sata amsa in ba ku. To ana cikin ci ba yana ci bibbiyu ba, sai ki ɗan nemi wani nama mai taure a ciki, sai ki ce baby ga wannan yana da daɗi yana da laushi. Sai ki jefa masa wannan nama mai taurin, sai ki jefa masa a baki. Kina jefa masa yana ci, ai za ki samu ki ce mai, sai ki ta zaɓen masu laushi kina ci. Kafin ya gama ci daman kin sake zaɓo mai tauri na biyu, sai ki aje. Kafin ya ci uku kin ci bakwai. Allah ya muku albarka. Ana zama da miji ana soyayya, wannan shine zaman aure, wannan shine kuma ko a Ramadana fa ki yi aiki kaman inji, ki dinga aiki, wake up, kaman inji za ki dinga aiki, sai ka ce an miki alluran soja. Ki dinga aiki a gaban miji, kar ki zama kin sake jiki. Balle ma waɗansu matan ma ba su da lafiya, suna da ulcer, ba sa samu. To amma gashi bata yin, ita bata azumi, to kuma gashi kuma ba za ta ma miji abinci ba. Wata fa matan fa lafiyayya ne, wata wallahi wata matan lafiya take da shi, amma kuma kusa abin da take abin mamaki a Ramadana wai sai ta kasa yin aiki, sai ta sa wai house girl ta ma mijinta aiki. Kin yi asara.
Ba a hana idan akwai bayi su yi ma mutanen waje aiki, babu laifi. Amma tsakaninki ai miji ƙwaya ɗaya ake yi, ko ku huɗu ne miji ƙwaya ɗaya ake yi. To amma ki yi ƙoƙari a Ramadanan nan kwana 30, wannan course da ake yi, duk wanda ya yi course kwana 30, ya kamata kuma a ce kafin azumi ya dawo wannan course ɗin ya nuna ya ci course ɗin abin da ya yi. Wata a cikin Ramadanan nan har a gama azumi ita ce mishi, kai ka je ka ɗauko ludiyan mana. A'a, duka ludiyan da komai ana shiryawa ne. In ga wanda ake kawo ludiye ne na duma wankekke, karki kawo ludiyan duma mai ɗaci. Sai an wanke an gyara shi ba ɗaci, da shi za a yi amfani. Idan wanda yake amfani da ludiye ne na ainihin silba, ludiye na zamani silba, ɗauko mishi ludiye na silba. Sabin ɗin ma idan akwai hali, in ba a cikin mutane yake sha ba, ki ɗauko ku sha tare da shi, albarka ne. Wallahi loma ɗaya idan kika saka mishi a baki ya ci, ladan inda zaki gani kin dinga. Ai mace in kaga ta shiga wuta ko ita ta ga dama a cikin al'umman manzon Allah sallah. Wannan kyauta ne wanda aka yi ma ba dukkan al'umman annabawa da suka wuce a baya, ba wanda annabawan da aka ma al'ummansa kyauta irin al'umman manzon Allah. Don haka ku daɗaɗa ma mazajen ku rai, ku faranta ma mazajen ku rai, ku kyautata musu. Gashi akwai wahala, gashi ke ma kin yi azumin, amma kunun da zai sha, na san da wuya namiji ya shanye kunu, ya sha kunu mudu 2. Zai iya sha? Yawwa, ba zai iya sha ba. To, ko mudu 1 ba zai iya shanyewa ba. A idan akwai wanda mijinta yake shanye mudu 1, ta ɗaga hannu, za a tara mata abin nan. Za mu bata rabon abincin mutane biyar haka, sai mu bata kyauta. Babu. To tunda babu, ɗan abincin da miji zai sha da za a dafa mishi shine ba za a yi ba, sai kin sa wata ta yi, ba za ki yi ba. Haba ke. Ba ta son lada? To ai ba daidai ba ne a cikin wannan wata, rahama ne, sakin fiska, daɗaɗa rai. An ce idan wannan wata an ɗaure shaiɗanu, duk wanda kaga tana shaiɗana, tana ɓata ma miji rai, tana faɗa, tana fushi, to ita ne shaiɗan. Ita wakiliya ne na shaiɗan ake so a nuna muku da cikin mutane. Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. Masu sauraro kuma Allah ya muku albarka. Ga munan a cikin Suratul Qasasi.
فجاءته إحداهما.
Sai ga wato matar da zai aura ga ta nan ta taho.
تمشي على استحياء.
Tana tafiya tana kunya.
قالت.
Sai ta ce,
إن أبي يدعوك.
Babana yana kiranka.
ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Don ka zo ya sakanta maka sakamakon abin da ka yi mana.
فلما جاءه وقص عليه القصص.
Yayin da suka taso da shi da wato wannan budurwa da suka shigo gidan, sai baban ya tambaye shi, ya ce, an ce ka zo ka ɗaga dutse, ka shayar da dabbobi ruwa, kuma ka tambaye su ka ce yaya ba su zo an abin nan ba, wani namiji yana kiwo ba. Sun ce maka ni tsoho, to ni ne tsohon, kuma ‘ya'ya mata ne kawai Allah ya bani. Don haka menene ya fito da kai ka zo ka zauna? Kai ku kawo masa abinci. ‘Ya'yan suka je suka ɗauko abinci, aka ɗauko kayan irin abubuwa na naman na cikui, irin na kayan dabbobi ba a rabo, kun ga da madara da su cikui, kun gane, da su irin abubuwa da duk masu dabbobi sun san da wannan. Ga nama ajiyayye, Annabi Musa ya ci, dama ya yi addu'a Allah ya bashi, to Allah ya bashi. Ya ci ya bashi, ya ci ya ƙoshi. To shine sai suna labari. Wa qassa alaihim qasas.
فلما جاءه.
Yayin da ya zo gare shi.
وقص عليه القصص.
Wato sai suka tattauna wato tsakaninsu.
قال لا تخف.
Sai ya ce masa wato kada ka ji tsoro.
نجوت من القوم الظالمين.
Ai ka nisanta daga ƙasan gari azzalumai. Ai wannan garin Fir'auna shine can Misra, amma nan ƙasan Madayana ne. Ka nisanta, ka nisanta daga cikin mutane azzalumai. In don wannan ne, to ba azzalumin da zai taɓa ka.
قال إحداهما.
Sai ɗaya daga cikin ‘yan matan sai ta ce,
يا أبت استأجره.
Baba, ka ɗauke shi ka biya shi lada.
إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Wannan in za a biya shi lada mai ƙarfi ne kuma mai aminci ne. Kamar baba ya tambaye ta, menene aminci? Ta ce, baba, Ai muna tafiya da shi baba, wallahi kunya yake da shi. Yana ɓata hanya ma baba, sai ce mini kawai abin da zan yi yanzu, baba, in ɗauki dutse. In ɗauki dutse idan yanzu da ina gaba sai ce in dawo baya, amma in ɗauki dutse. Da yanzu ke kina za ki nuna ma bako hanya, bakon ya ce ki ɗauki dutse ki koma baya, in ya canja hanya ki dinga jefa dutse a hanyar da zai bi. Ai wata akan ka ma za ta kwala maka, kai malamin, za ta kwala ma dutse kwas akan ka, kanka ya fashe. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya yafe muku zunubanku. Allah ya yafe mana zunubanmu. Allah ya gafarta mana. Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Aljannan Firdausi ta zama makoma gare ni.
Amin.
Ta zama masauki gare ku.
Amin.
Ta zama masauki gare masu sauraro.
Amin.
Aljannan Firdausi ta zama masauki ga iyayenmu.
Amin.
Aljannan Firdausi ta zama masauki ga mazajenku.
Amin.
Aljannan Firdausi ta zama masauki ga aramomin Najeriya da na Afirka da na duniya.
Amin.
Aljannan Firdausi ta zama masauki ga malaman Najeriya da na Afirka da na duniya.
Amin.
Aljannan Firdausi ta zama masaukin mata masu kula da mazajensu su daɗaɗa musu rai.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
‘Yan agajinmu, Allah ya musu albarka.
Amin.
Wanda suka rasa ‘ya'yansu, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Hassan Baba, Allah maɗaukakin sarki ya ji kan mahaifinka.
Amin.
Safiyanu injiniya makaniki ɗan agaji, Allah ya ji kan mahaifinka.
Amin.
Rabi'u ɗan gata, Allah ya ji kan mahaifinka.
Amin.
Abdullahi, Allah ya ji kan mahaifinka.
Amin.
Faisal Muktar ya Musa, Allah ya ji kan mahaifinka.
Amin.
Da mahaifiyarka.
Amin.
Arama Musa, Allah ya ji kan mahaifinka.
Amin.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya rahamce shi.
Amin.
Allah ya sanya aljanna makoma gare su.
Amin.
Principal, Allah ya ji kan mahaifanka.
Amin.
Ya sa aljanna makoma gare su.
Amin.
Ya ba su rahama.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Akwai alƙali, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Ya ƙara masa lafiya, ya ji kan mahaifinsa.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Da shauran mutane waɗanda suke wannan waje, Allah madaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu na alkhairi.
Amin.
Da Abdullahi ɗan agaji, Allah ya maka albarka. Nisa'u Sunna da 'yan agaji maza da 'yan agaji mata, Allah ya muku albarka.
Amin.
'Yan mata, Allah ya baku mazaje masu albarka.
Amin.
'Yan mata, ba ku so? 'Yan mata, Allah ya baku mazaje masu albarka.
Amin.
Zawarawa, Allah ya baku mazaje masu albarka.
Amin.
Masu miji kuma, Allah ya baku iko yi ma mazajen ku biyayya.
Amin.
Allah ya gafarta mana zunubanmu.
Amin.
Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Ɗaliban ilimi, Allah ya baku ilimi mai albarka.
Amin.
Ɗaliban jami'a, Allah ya muku albarka.
Amin.
Alƙalai, Allah ya muku albarka.
Amin.
Lauyoyi, Allah ya muku albarka.
Amin.
'Yan jaridunmu, Allah ya muku albarka.
Amin.
Sojojinmu, Allah ya muku albarka.
Amin.
'Yan sandanmu na Najeriya, Allah ya muku albarka.
Amin.
DSS mu na Najeriya, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Custom Service, Allah ya muku albarka.
Amin.
Immigration, Allah ya muku albarka.
Amin.
NDLEA, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Mata masu takaba, Allah ya fitar da su takaban su lafiya.
Amin.
Allah ya ba su ladan takaba.
Amin.
Mata masu ciwo, wato masu naƙuda, Allah ya sauke su lafiya.
Amin.
Mata masu ciki, Allah ya sauke su lafiya.
Amin.
Wanda ba su samu ba, Allah ya ba su.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.